أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugawa suna tambayan fassarar mafarkin mai ɗaukar hoto, kamar kai kenan da kake ɗaukar hoto na. To, mafarkin mai ɗaukar hoto. Mun fassara mafarkin shi kan shi hoton a can baya, wanda ana kiran shi suratu da Larabci, wannan kuma musawwiru, mai ɗaukar hoto. Ga abin da Shafi Gani a Nablus ya fassara cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 343, babu jimi, babu da yake magana akan harfin jimi, yake cewa mafarkin mai ɗaukar hoto a cikin mafarki lallai alkhairi ne. Wasu suka ce a'a, wata mace ce wadda take injiniya ce ta gine-gine ko wani abu makamancin wannan na ƙere-ƙere. Wasu suka ce a'a, wata mace ce za a haɗu da ita wadda ta iya waƙa, ta iya kaɗi. Wasu suka ce a ganin mai ɗaukar hoto fa wani mutum ne maƙaryaci, fasiki, tsinanne za a haɗu da shi, saboda ai mafi yawan malamai sun ƙyamaci hoto saboda hadisi da suka zo akan hoto. Suka ce a'a, wasu al'amura na duniya ma ai da hoto ake yi, hatta aikin hajji yanzu da hoto ake. Wasu suka ce a'a, wani mutum ne fasiki saboda yawancin hotunan da ake a zamanin. Suka ce a'a, wani mutum ne mashayin giya, saboda yawanci ana samun farin jini na wuce hankali saboda dalilin hoto. Kamar yadda za mu samu 'yan fim ɗin nan, ga su wasu ba kyau gare su ba, an masa makeup, an masa hoto, duk ƙarya ce. In ka gansu a inda suke zahiri ba haka ba ne. Ya danganta da yanayin masu yin hoto, ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru, aikinsa, shi ke iya gane cewa masu ɗaukar hoto su zama alkhairi gare ka kai mai yin mafarkinsu ko kuma ya zama sharri. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.